Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV, inda muke kawo muku labaran duniya tare da ni mai karantawa a yau, Abubakar Muhammad Biyu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV, inda muke kawo muku labaran duniya tare da ni mai karantawa a yau, Abubakar Muhammad Biyu. Majalisar Dattawan Najeriya za ta binciki gwamnatin Buhari kan bashin wasu kuɗaɗe da suka kai tiriliyan 30. Sanata Aliyu Ndume na jihar Borno ya bayyana wa BBC Hausa cewa binciken na iya ƙara faɗaɗa har kafin mulkin na Buhari. Ga yadda hirar Aliyu Ndume da wakilin sashen Hausa na BBC ta kasance.
Wato wannan ya taso ne daga bashin da ake ɗaukawa a gwamnatance wanda ake kira ways and means. Wato CBN ne takan iya ba gwamnati bashi don ta aiwatar da ayyuka ko kuma ta yi wa'yansu, ta biya wa'yansu bukatunta muhimmai. To an yi wannan, amma doka ta ce ba za ka karɓi bashi ba sai da sanin majalisa kuma da approval ɗin majalisa.
Sai ta amince ma.
Sai majalisa ta amince. To su yi abin da ba su yi ba kenan, abin da gwamnatin da ta shuɗe na Buhari ba su yi ba kenan. A ƙarshen gwamnatin sai aka tattara basussukan da aka ci ɗin, wanda shine ya kama a lokacin wajen tiriliyan 23, da kuma suka hada da bashin da suke so su ciyo a lokacin na biliyan 817 ne ko 19. To da aka kawo gaban majalisa, rikici ya tashi a lokacin. Mu muka ce ba zai yiwu ba, don ba mama da hurumin ka je ka yi approving abun da an riga an yi. To ra'ayina shine na gaya majalisa, constitution bai bamu daman haka ba. Constitution ya bamu dama mu amince da abun da za a yi ne. To abun da an ga an yi kuma kai ka zo ka ce za ka amince da shi, babu shi a kundin mulkin kasa. Sai aka saukar da abu. Aka ce to mu yi approving wanda ba a kashe ba, wato
wannan takwas ɗin da yan 13 ne.
Yawa, 17. To sai aka ce ɓangaren zartarwa ɗin su je su kawo details me aka yi da kuɗin da ai an riga an kashe kuɗin.
Eh, bayanan me aka yi da wancan kuɗin.
Wancan kuɗin tiriliyan 23 ko 22 da wani abu tiriliyan. Ba a yi ba. Rana ɗaya kawai kwatsam sai an ni na ji akan cewa ai an riga an yi approving. To shi ne magana ya taso a wancan majalisa na tara ne. A namu na 10 nan sai magana ya taso don gwamnatin nan ta inheriting wannan bashin.
Ta gaji wannan bashin.
To dole za su biya. To su ana maganan biyan bashi, shi mu muka tayar da maganan cewa za a biya bashi ba a san me aka yi da bashin ba. Ai kaga an cutar da yan kasa.
Shugaban majalisa ta tara nan da a lokacin su aka yi wannan yana tare da ku har yanzu. Bai muku wani ƙarin bayani ba?
Ai ni ma ina cikin wannan majalisa da aka yi amince, sai dai ni bana zaman. Ana cewa ko baka so, idan mafi rinjaye suna so ka shiga ciki kenan. To sun samu wai nasu, amma abun da yake bai sa abun ya zona ba kuma ba zai zona ba don illegality ne.
Wato an saba ka'ida a To yanzu wannan majalisa taku ta 10 ta ce a yi bincike.
An saba ka'ida.
Menene ƙarin bayani?
Muna da daman bincike.
To wa za a bincika?
Za a bincika wanda kuɗin ai CBN da su suka kawo magana din. A record yana nan, wa aka baiwa kuɗin, me aka yi da shi, shine za a tambaya. Kuma watakila abun ma ya fi inda ake tsammani, don mutane suna ta dubawa kawai cewa gwamnatin Buhari. To watakila tattaron da aka yi nan ma ya wuce gwamnatin Buhari, ba mu sani ba sai an yi binciken.
To yanzu idan na fuskanta, daga gwamnatin Buhari za ku fara bincike.
A'a, babu, daga duk inda wanda yake da hannu a ciki.
Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Arewa ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta dawo da tallafin man fetur domin sama wa 'yan ƙasar sauƙin rayuwa, inda ta ce babu wani amfani da cire tallafin man ya samar, yadda gwamnati ta ce za ta karkatar da kuɗin da ake kashewa wajen tallafin zuwa wasu ayyuka da za su amfani ƙasar da ma 'yan ƙasar. Imam Shehu Ɗan Dakata ne shugaban ƙungiyar, ya yi ƙarin bayani wa manema labarai kamar haka.
Wato kiran da muka yi, mun yi ne kan matsayin da halin da ƙasa take ciki, wanda rayuwa ta ta'azzara, wahala ta yi yawa, kuma duk wannan wahalar ana alakanta ta da janye tallafin da aka yi na mai. Mutane sun shiga halin kakanika yi, ba a iya siyan magunguna, ba a iya siyan abinci, ba a iya komai, ba a iya yiwuwa. So mun ga cewa wannan abin ba ci gaba ne ko a'a ci baya ne, saboda ba mu ga mafita a cikin wannan al'amarin ba a cikin wannan halin da muke ciki. Mun gani a rubuce cewa an samu ƙarin waɗannan kuɗaɗe da ake magana za a samu, dama an same su, kuma gwamnatin tarayya a cikin tsarin da ake na raba kuɗi na ƙasa, na arzikin ƙasa.
Gwamnatocin jihohi da yawa sun samu ƙari na wannan kuɗin da ake basu duk wata wata, wayan sun samu ƙari har kashi 90%. Ba makar mafi karanci shine kashi 30%. To amma abin da yasa muka yi wannan kiran shine a kuɗaɗen nan an ba da su ne saboda a yi mutane aiki, kuma ayyukan nan ya zama ya kawo sauƙi a cikin rayuwar al'umma. Akwai magana ta palliative, akwai magana ta ayyuka wanda za a dinga bayarwa na harkar ilimi da harkar lafiya, wanda dole ne za a ba da kwangiloli wanda mutane za su amfana su samu kuɗin da su tafi da rayuwarsu. Ba ma ganin wayannan ayyukan. Kuma kiran da muke shine ko dai a dawo mana da tallafi mu koma rayuwar mu ta da, ko kuma a'a a sa ido ina wannan kuɗin ke tafiya, ayyukan da aka ce za ina suke ba a yi su ba. Ba ma ganin ayyuka a ƙasa, ba ma ganin kuma sauƙin rayuwa, rayuwa kuma ta ta'azzara. Shugaban ƙasa ya tsaya ya sa ido, majalisa ta sa ido ina kuɗin da suke tafiya. Su gwamnonin tunda sun riga sun zama kamar ba za a ce musu masu kunnen ƙashi ba tunda shugabanninmu ne, amma dai sun samu sun saka wani tsari wanda yake ya ta kwaikwaye komai da komai a cikin rayuwar Najeriya. Sun hana kuɗaɗen local government, kuma wa'annan ma na kuɗaɗen da suke na jihohi, ka san ita jiha ita ce take kusa da mutane, ita federal government tana sama, sai jiha sai local government. Local government an riga an kashe ta, yanzu abin da ya rage kawai saura jiha. To jihar ce ba ta aikin, ba ma ganin abin da take yi. Shi yasa muke cewa to ita federal government ita ce take da alhakin raba kuɗin nan, ta sa ido ina kuɗin nan ke zuwa. In ku kuɗin nan baya zuwa ko ina, baya zuwa inda zai taimaki talaka, to a koma gidan jiya kawai mu ci gaba da rayuwar mu ta wancan ta kunci ta rashin ci gaba, a ƙyale mu mu zauna lafiya ba tare da wannan musiba ta ƙarin farashin kaya. Yau ka sai abu da safe ko da yamma ka koma kuɗin sa ya ƙaru. Kuma kar ka manta fa, dalar nan ma ana magana cewa duk lokacin da aka raba kuɗin nan na ƙarshen wata sai dala ta ƙara yin sama, da an raba kuɗin ƙarshen wata sai dala. To me yake kawo haka? Ina dalar take tafiya? Gwamnatin tarayya ta bincika wai me yake faruwa ne. Ita ce take da hukumomin tsaro, take da hukumomin bincike. In ba za a iya bincikawa ba, to a koma gidan jiya.
Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce zai sauka daga kujerar shugabancin ƙasar da zarar wa'adin mulkin nashi ya ƙare a ranar 2 ga watan Afrilu mai zuwa. Sai dai Mr. Sall bai bayyana ranar da za a gudanar da zaɓen ƙasar ba, duk da matsin lambar da yake samu kan a bayyana ranar zaɓen wadda zai gaje shi tun bayan yunkurin ɗage zaɓen a farkon wata na Fabrairu, lamarin da ya jefa ƙasar ta Senegal cikin rudani. Macky Sall dai ya ƙi fitowa fili ya bayyana wa 'yan ƙasar abin da suke ciki, da fata za su ji lokacin da yake jawabi a tashar talabijin. Sai dai kuma ya yi alƙawarin sake ɗan adawa Usman Sonko da kama shi ya janyo zanga-zanga a faɗin ƙasar a shekarar da ta gabata. Mr. Sall ya ƙara da cewa zaɓe ba zai yiwu ba nan da 2 ga watan Afrilu, inda hankali ya koma kan waye zai yi riƙon ƙwarya. Masana na fargabar rikicin siyasar ta Senegal zai iya dagula lamuran a yammacin Afirka. A karon farko sama da shekaru 50, jirgin saman jannati mallakin wani kamfani a Amurka ya isa duniyar wata. Jagoran tafiyar ya tabbatar da isansu duniyar watan cikin wani saƙon bidiyo. Shugaban hukumar sararin Amurka Bill Nelson ya bayyana farin cikinsa, inda ya ce yau a karon farko sama da shekaru 50 Amurka ta sake isa duniyar wata. A karon farko a tarihin bil'adama, wani kamfani mai zaman kanshi ya ƙaddamar tare da jagorantar tawagan, wadda ya ce hakan ya nuna ƙarfin haɗin gwiwar hukumar sararin Amurka. Wani tsohon ɗan sama jannati Ron Garan ya bayyana cewa wannan gagarumar nasara ce a tarihin sama jannati. Ya ce babban lamari ne yadda muke zaune a nan duniya a ce akwai wani jirgin sama jannati da ya isa duniyar wata wanda wani kamfani mai zaman kanshi ya ƙaddamar, ba gwamnati ba. Idan za a iya tunawa dai, a makonni 6 da suka gabata ne wani jirgin sama jannati na Amurka ya kasa zuwa duniyar ta wata saboda tsiyayar mai.
But we are on the surface and we are transmitting, and welcome to the moon.
To jama'a masu kallon mu, da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu a yau. Ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.